Wannan wani shayi ne wanda muke kira domin iyali. In dai kana da iyali a cikin gidanka, to bai kamata ka bar wannan shayin ba a haɗa shi a cikin gidanka ba da kai da 'ya'yanka da iyalinka mata ba. Duk mutumin da yake da iyali mata da 'ya'ya, ya kamata wannan shayin ya zamanto kowane lokaci aka ƙwanƙwasa gidanka za a same shi a cikin flas, sai dai a ɗinɗima a sha. Shayi ne wanda yake raga-raga da malaria, shayi ne wanda yake kaca-kaca da typhoid, shayi ne da yake wanke jini, shayi ne wanda yake duk wasu ƙananan cututtuka wanda kuka san su da wanda ba ku san su ba, wannan shayin yana daga-daga da su. Ku riƙe wannan shayin, ku riƙa haɗawa kuna sha, ya zama muku daman wa lahaman, ya zama muku ruwan sha a cikin gida ku da iyalanku. Za ku rabauta, za a samu sauƙin cututtuka, za ka rage zuwa allura koyaushe asibiti, za ka rage ɗaukar yara kana kai su kemis, ciwon kai, ciwon gaɓoɓi, ciwon ciki da sauransu. Abubuwa ne, ganyayyaki ne ga su nan a gabanku. Ku je ku ɗauka, ko sisi ba za ku biya ba, ku haɗa ku yi amfani da shi. Ganyen gwaiba shi ne sinadari na farko. Za a samu ganyen gwaiba ƙwara 12, ƙwara 12, guda 12, ganyen gwaiba ɗa 12. Na faɗa da yaren da ka sani da yaren da baka sani ba. Sai a samu gishiri a barbaɗa, sai a wanke wannan ganyen gwaiban saboda cututtukan da suke maƙalewa a jikin ganye, shi yasa ake sawa a ci a sa gishiri. Sai a samu ganyen gwanda ƙato guda ɗaya ya isa. Shi ma kazalika haka za a sa gishiri a wanke shi kamar yadda aka wanke mai ganyen gwaiba. Sai a tsitstsinke shi a yayyanka shi, sai a haɗa shi da wancan ganyen gwaiba guda nawa? 12. Sai a samu tukunya sai a zuba, sai a zuba ruwa galan ɗaya, galan mai cin lita 5 ko lita 4 duk ya isa galan. Za a zuba sai a ɗora shi a kan wuta, a sa mai wuta a dafa shi, a dafa shi, a dafa shi. Aƙalla ana son ka bar shi ya minti 25 zuwa minti 30 yana kan wuta. So ake ya dahu sosai. Idan ya dahu za ka ji wani ƙanshi mai karo da juna yana tashi. Za ka ga ruwan ya koma brown brown, shi ba kore ba shi ba brown ba. To wannan shi ake haɗawa. Sai a tace, sai a samu flas a zuba. Ana shan shi ne da ɗumi, amma idan an ajiye shi domin ɗaukar wani lokaci, in dai flas ɗin yana riƙe zafi la ba'as, amma in ya sanyi ana so a ɗinɗima. Mai gida ka sha, uwar gida ki sha, yara ki sha. Ku manya kuna shan kofi ɗaiɗai ne kamar yadda muka sani kofi na shan shayi. Su kuma yara 'yan shekara 10 abin da ya ƙasa ana ba su rabin kofi. Idan akwai ɗan ƙarami ɗan dage-dage mai daddaga, shi kuma za a ba shi ɗan ludayi ko cokali uku. Ku ci gaba da haɗa wannan shayin ku ga yadda gidanku zai zauna lafiya. Allah ya ba ku ikon haɗawa. Idan kuma mutum yana da sarari zai iya sa zuma kaɗan a ciki domin yara. Allah ya sa ku haɗa, Allah ya sa ku haɗa. In kun haɗa ya yi, a sanar da al'umma annabi su ma su haɗa domin kai ma kai musharaka cikin ladan.